Allah shine Malikul Mulk, shine yake bayar da mulki ga wanda ya so, a lokacin da yake so, a inda kuma yake so, ko ana so ko ba a so. Shine yake tuɓa mulki ga wanda yake so, a lokacin da yake so, ko an ƙi ko an so. A hannunsa alheri yake, lalle akan komai shi mai iko ne. Al'ummar ƙasar mu Najeriya, mu yi ta ƙoƙarin mu, mu bar wa Allah saura. Mu zaɓi mutum mai kishin al'umma, babu ruwanmu da tsoro ko kokonto. Babu asarar ƙuri'a wurin zaɓar mutum mai kishin al'umma. Kada mu karaya dan an ci amanar mu a baya da kuma yadda muke gani yanzu. Haka rayuwa take, ba a cika samun abin alheri ta farar ɗaya cikin sauƙi ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine a cikin takwarorinsa haskensa ya bayyana, kowa ya gani ya shaida. Waye a cikin 'yan takarkarin ya damu da damuwar al'umma in ba shi ba? Waye a cikin 'yan takarkarin idan abu ya faru da al'umma yake zuwa yake jajanta musu, yake shiga cikin lamuransu, yake ƙoƙarin samar musu mafita in ba shi ba? Waye yake gina rayuwar talakawa suke zama abin alfahari a cikin al'umma in ba shi ba? Waye a cikin 'yan takarkarun bai fi shi ɗimbin dukiya ba? Waye ya yi abin da yi ko kuma yake yin abin da yake yi? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso haskensa ya bayyana, tausayinsa ya buwaya, taimakonsa ya rubanya. Wanda bai mallaki katin zaɓe ba ya daure ya je ya mallaka. Mu taru mu ceto kanmu da ƙasarmu daga mummunan halin da aka jefa mu. Da ƙarfin Rabbana da katin zaɓenmu ba wahala. Mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, sabuwar Najeriya. NNPP, sabuwar Najeriya.